Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Abdulmalik Tanko, wanda ake zargi da kuma garkuwa da kashe Hanifa, ya musanta cewa ba shi ya gunduwa gunduwa da sassan jikinta ba. Shugaban makarantar Nobel Kid Academic da ke unguwar Yan Kaba Kwanar Dakata a birnin Kano, Abdulmalik Muhammad Tanko, ya shaida wa Muryar Amurka cewa ba gaskiya ba ne rahotannin da ake ta yadawa a kansa cewa sun yi gunduwa gunduwa da jikin Hanifa Abdullahi bayan ta mutu kafin su binne ta. Wanda idan kun kasance da mu a ƙarshen jawabin, za mu saka muku bidiyon dangane idan ku.
Tambayan ki akan cewa tana da rai ne ko kuma ba ta da lokacin da aka ɗauki hotonta. Babu wani hoto da na ɗauka nata. Duk wani hoto da aka aika ma parents ɗinta, hoto ne a wanda muke da shi a school, so is an old photograph, ba wai sabon hoto ba ne ba. Sannan kuma kin yi magana akan cewa wai ko an datsa ta, babu wanda ya yi amfani da wuka wurin illata jikinta, gaskiya babu.
Bayan ta cika haka aka saka ta?
Babu wanda ya taɓa ta da wani wuka gaskiya. An sa ta ne a cikin buhu, shi wannan buhun ya ɗan yi mata kaɗan, so da haka her legs were somehow folded, kamar an ɗan lankwasa kafanta kenan, gwiwanta, tunda buhu yana da faɗi yayi, ita kuma ai ƙaramar yarinya ce. A kawai an ɗan, kamar a ce an ɗan lankwasa kafan mutum, ya ɗan lankwashe haka kawai, a ɗan cusa shi.
Yawa kwana nawa ta yi?
A lokacin da aka ɗauko ta, parts ɗinta kamar aka karye suke, her joints kenan.
Kayanta da ka aika iyayenta, yadda ta cika aka dinga aika kayan? Ka cire kayan ne?
Shi wannan kayanta da aka aika, aika ne ƙwaya biyu a dama aka aika, ko in ce abubuwa ƙwaya uku aka aika. An aika musu da rigan sanyinta wacce take akwai uniform, dark blue wando da riga, sannan akwai shi wannan jacket ɗin a kan rigan, sai kuma hijab. Hijab ɗin akwai badge a jikin shi. So an aika musu da rigan sanyin da kuma badge ɗin, so da kuma hoto. Eh, bayan ta cika ne aka cire.
To yanzu da bayan kwananta nawa a wajenka, a gidanka kafin ta mutu?
A gidana ta yi kwana 5 ne, ko in ce wuni 6, tunda ya kama ranar 10 ga wata shine aka fita da ita daga gida.
Da fita da ita ne ta aka ta Allah ta cika?
Haka yake.
Yanzu da aka
Amma sai da ta kwana ɗaya a waje tukunna sannan a yi ta rasu.
Da ta yanzu aka kotu, ya kaji?
Ai ko da kafin ma a kawo ni kotu, ba wai hali ne na cikin tashin hankali nake ciki. Da wanda ya sanni a baya zai san haka. Shi wani al'amari ne wanda dama ba wanda zai ji daɗin shi a yi. Ko da a ce kana da ɗa ko baka da ɗa, ai musulmi ne mu. Su ma na tabbatar ai ba za su ji daɗi ba. Even before I was brought to the court, dama na yanke a raina cewa I had to come out voluntarily to speak out. Tun da ka ga na yi wannan hakan, ai hakan na nufin ina da buƙatar kawai.
Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Mun.